آل إبراهيم لها هلاله الله هلال بدا للناظرين جماله. الله لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله الله لا إله إلا الله الله محمد رسول الله. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya kaddara halittar wannan taro mai ɗumbin albarka, wanda duk bayanan da za mu yi su ne a taƙaice saboda kurewar lokaci, da a ce mun zo da wuri ne shi ne za mu bayani wanda zai isa. To dai da farko muna godiya ga jagorori na wannan taro na Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da suka gayyace mu. Akwai mutane da yawa da suka fi mu, amma suka kawo mana katin gayyata na cewa suna gayyatar mu mu zo wannan taro na Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma dukkan wani masoyin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama burin shi shine a kawo mishi invitation da cewa an yadda shi masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin wannan invitation aka kawo mana yana nuna cewa an mana shaidar mu muna son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai muka halarci wannan taro na maulidi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To kaga wannan invitation na malamai suna cewa ɗalibi ko malami idan ya mutu, idan aka ɗaura ayyukan shi a mizani, to ana ɗauko littattafansa na addini a sa a mizanin shi, ma'aunin shi, don ya nauyi ya ƙara nauyi. To mu kuma muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala wannan invitation da kuka kawo mana a ran tashin alkiyama, Allah ka sa shi a mizanin mu alfarmar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin duk abin da yake da alaƙa da manzon Allah dole ya ƙara nauyi kuma dole ya komai daraja. Kuma idan aka ce maulidi al'amari ne wanda ba iyakan musulmai kawai ya kamata a ce suke maulidi ba. Da musulmai da kiristoci da wanda ba su da addini yana gare su su halarci wannan taro na maulidi, kowane irin maulidi ne. Domin shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba iya na yin ɗariƙa ba ne kawai ba, ba iya na yin shi'a ba ne kawai ba, ba iya na yin izala ba ne kawai ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi na alam ne gabaki ɗaya. Kuma a alam mutum ya shiga, aljani ya shiga, komai na duniya ya shiga a cikin alam, wanda ma baya cikin duniya ba da halitta ba ne. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya aiko shi ne ga dukkanin talibai. Yasa Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Mu aiko ka ba sai dan ka zama rahama ga talibai. Sai Allah bai ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil ɗariƙa ba, ko da ƴan shi'a ba, ko da ƴan izala ba, sai ya ce lil alamin.
صل على محمد وآل محمد.
Kaga a nan guri kenan Kirista in ya zo ba za a zarge shi ba, saboda ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ma na Kirista ne. Nan da riƙa ya zo ba za a zarge shi ba, saboda ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗariƙa ne. In dan shi'a ya zo, in dan me duka ai manzon Allah tun na kowa ne shi. To kuma ina mamakin mutane da yawa da suke cewa wai babu wata aya ko hadisi ingantacce da Alƙur'ani aka yi maulidin ko da wani annabi ne na ga maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babu in ji wasu. To wannan magana manya-manyan malamai ne suka faɗe ta, amma a ra'ayina wannan magana na cewa wai maulidin ba wani aya take wannan maulidin wani annabi Alƙur'ani, to wannan sun kuskure a fahimtar su. Domin ai musu annabawa adadin su 124,000, amma ba dukansu Allah ya faɗa cikin Alƙur'ani ba. Akwai wanda Allah ya keɓance ya faɗa mana tarihohinsu a cikin Alƙur'ani. To duk annabin da kan sunan shi Alƙur'ani, ka san Allah ya haka ne saboda maulidinsa.
Da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa qala Musa li qaumihi ya qaumi innakum zalamtum anfusakum bittakhazikum al-ijla fatubu ila barikum faqtulu anfusakum. Me yasa Allah ya ambata sunan Annabi Musa? Saboda maulidi ga Musa. Da Allah ya ce iz qala Yusuf li abihi ya abati inni ra'aytu ahada ashara kawkaban wa shamsa wal qamara ra'aytuhum li sajidin. Allah ya yi haka ne saboda maulidin Annabi Yusuf. Wa iz qalat al mala'ikatu ya Maryam inna Allaha astafaki wa tahharaki wastafaki ala nisa'il alamin. Allah ya yi haka ne saboda maulidin Sayyidatina Maryam. To ina ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda duka annabawan dan shi Allah ya yi su. To me yasa ba za mu taru dukan mu mu maulidi domin murna na farin cikin samuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam?
اللهم صل على محمد وآل محمد.
To kaga waɗanda suke wannan maganganu to su duba alƙur'ani da Allah subhanahu wataala ya ce ɗaha da wa ake, Allah subhanahu wataala ya ce yasin da wa ake, Allah subhanahu wataala ya ce ya ayyuhal muzammil ya ayyuhal mudaththir. Allah yana cewa Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wallazina ma'ahu ashiddaw 'alal kuffari ruhama'u bainahum.
صلى الله عليه وسلم.
Wannan duk maulidi ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yaga wasu na cewa ai daren Lailatul Qadari ta fi daren da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sauka. Kai ta ma fi watan, wa iyaz billah, a'adana Allahu azza. Wannan magana akwai kuskure. To dukkan wanda ka tambaya me hujjar shi, me zai ce maka? Zai ce maka a ai ita Lailatul Qadari dalilin da yasa ta fi she watanni dubu shine tanazzalul mala'ikatu wa ruhu. Haka Allah ya ce dama mala'iku da shugabansu mala'ika Jibrilu a daren Lailatul Qadari suke sauka. To yanzu mu ɗauka misali da aka ce Lailatul Qadari khairun min alf shahr. To sai mu ce mu watannin da muke da su sun kai dubu? Ba su kai ba, watanni 12 muke da su. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ce min alf shahr saboda ya nuna mana girman ta ne. To amma duk girman nan nata Allah ya ce haka ne don kuma mu gane daren da ko in ce watan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi. Saboda an ji mala'iku in sun sauka mala'ika Jibrilu, ya muka san mala'iku da mala'ika Jibrilu suna sauka? Sai da muka karanta suratul Qadar, nan muka san da haka. To mu je suratul Qadar din a ina take? A cikin Alƙur'ani. Ita kanta a cikin shi Alƙur'ani a ina ya sauka? Alƙur'ani ya sauka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka da mala'iku da mala'ika Jibrilu da suran da saukan da suke yi da Alƙur'ani duka Allah ya yi haka ne saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Nan ba dai shi ba da wa'annan mala'iku ba su sauka ba, kuma da ba dai shi ba da Alƙur'ani bai sauka ba da muka san wannan al'amura. Saboda haka duk magana a kan Lailatul Qadr duk share fage ne na a kiyayi wannan wata da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sauka a cikinta. Domin shi haka Allah subhanahu wa ta'ala yake. Ina yawan maimaita wannan al'amari ko in ce wannan magana ko ina Allah subhanahu wa ta'ala yakan ba da ƙaramin misali don ka gane babba. Allah ya gama mana bayani cewa Lailatul Qadr khairun min alf shahr. Allah ya haka ne dan watan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo. Wanda zai ce ya kai haka, sai mu ce to ga misali. Yanzu a ce ana zaune a nan gurin, ko sai ta nan ɗakin aka ji ƙarar ihu, tsoho na kuka. Ana leƙawa aga ashe yaro ne ya ƙulla baban shi bakin falwa yana ta ɗuma mishi nushi. Aka ce a to kai baka da hankali baban kake nushi? Sai ce a faɗa min wani hadisi ya ce kakka ƙulla babanka bakin falwa ka ɗuma mishi nushi. Za a ce babu. To wata aya ne ce kakka ƙulla babanka ka ɗuma mishi nushi? Za a ce babu. To kaga ko da za a kawo duka malaman gari a kawo hadisai littattafai babu gun ba za a samu ba. Saboda me yasa? Saboda ai abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce shine wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumu uffin wala tanharhuma. Sai ce to kun ji ai ga maganar nan ta fito, ka a ce musu turko kai kuma ka a musu tsawa. To na ji Da na ga ban ji daɗi ba, sai ban ce mishi to ba, sai ban mishi tsawa ba, sai na kulle shi ne ta ɗuma mishi mishi. To kaga sai a ce kai, kaga da a ce ana neman mahaukaci ko bagware, wannan ya isa a ɗauke shi. Kaga ga ƙaramin misali, ai daga tsawa ne za a je har a kulle baba a ji za a naɗe shi. To shi sai bai gane ba. Yanzu mutum ne fi sabilillahi an ce kar ka kusanci zina, suka ce a to ni tsaye in ai kusanta, aka ce kai ni kuma yi ne. Da Allah subhanahu wataala ya ce wala taqrabu zina, ai Allah bai ce wala taf'alu zina ba. Ka wani zai ce to ni aikatawa ne ban kusanta ne ba. Sai a ce ka ai daga kusanta ne za ka ji sha'awar haka, to kai kuma sai kai. Kaga babban magana a nan gurin. Saboda haka Allah yakan ba mu ƙaramin misali domin mu gane babban. Saboda haka shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daban yake da dukkanin sauran mutane da Allah subhanahu wataala a duniya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba wanda ya san Allah sai manzon Allah, kuma ba wanda ya san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai Allah. Muna abin haka yake. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine wanda za a yi abu ɓoye a idon shi bai ji ba, kuma ba a yi a gaban shi ba, amma za ka zo ka tambaye shi ya baka amsa. An na tuna da wata kissa a daidai wannan gurin. Akwai wata mata wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk mu'jizozin da ake so yana yi, yayi wannan, yayi wancan, wancan, kai. Ita dai ta ga cewa ba abin da ba mu'jizan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasa ta ce, amma ta san yadda za ta yi wata ƙura manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta zo na tana ta tunane-tunane, sai zan ta ce tsaya ta ƙirƙiri yaran da wani gwarancin da ba a taɓa jin shi ma a duniya ne ba. Kaga ba wanda ya san da wannan yaran. Ta zo na da ita da 'ya'yanta suna ta tunani, suna ta tunani, har sai da suka tunani cewa ga wani yare nan wanda ba wanda ya taɓa sani shi, iyaka kawai su ta yaran su, mutum yana ganin hauka ne, su sun san ma'anan shi, sai sun kulle ƙofa sun kora kowa, sai su yi ta ɗibiƙin wannan yaran su ta yi tsakaninsu, har sai da yaren ya zo na a bakinsu. Suka ce to madalla, yanzu ma je mu kura Muhammadin nan, ba shi ya san komai ba. Tana zuwa wannan mata da ita da 'ya'yanta, sai ta ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan yare da ta iya, ta ce wa manzon Allah man da wayan ta san manzon Allah balagabe ne. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a san wasan ta ji dai da kyau. Ta ce a wai ban gane ba ne, kamar fa yaran ne yake yi. Ta ce man da wayan, ya ce ashko oroyo, ni ne annabin nan matso. A'a, ta ce to ai abu mai wahala shine mutum ba yaren shi ba ka tambaye shi fatawa ya amsa maka da yarenka. Sai ta tambaye shi ta ce mata qulu min tamashin ɗasha wa gataran nashan. Maza Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mata a annashan mislun nashan. A take a nan ta ce ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maganar da na farko ta ce manzon Allah shine wanda yau cewa ina annabin yake a nan. Sai manzon Allah ya ce a san wasan gani nan. Ta ji mamaki sai ta ce wanda wayan. Manzon Allah ya ce ashko owo mu gani nan. Ta ce me za ka ce akan mutum yana mutum ne ɗa ne ga wani mahaifi, sai mutumin nan ya rasu yana da ɗa, ɗan nan nashi zai tsaya a makofin shi ne? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce an nasho misalin nashami, ɗa ai kaman ɗa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shi ɗa kaman waye? Kaman ai babansa ne, zai yi abin da baban shi zai yi ne, in baban shi zai cinye ya riƙa shi ma ɗan abin da zai yi kenan. To saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kenan mai mamaki wanda ya wuce tunanin mutum, duk tunanin da za ka yi sai dai ka tsaya a nan. Yasa ake cewa ta'arrafa fihi al-haqq wa huwa munakkabun mutalisa musiran la yarimu bi qudsihi wa ma walada ar-rahman fa huwa ubaydu wa jalla ilahi laysa shay'un kamislihi. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya zaɓe shi akan dukkanin alam na duniya. Akwai maulud yan shi Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ó sì ṣe dandan fún Mùsùlùmí kí wọ́n ṣe ayẹyẹ yìí. Ọdún yìí nítorí pé a máa ń ṣe ìṣòro ọkọ̀ ọdún Maulid èṣù.